Wato jama'a, kun ga wannan bidiyon da na sa muku, sojojin Nijar, a sojojin Sudan, wato Gesh kenan, wayanda suke ta fafatawa da su da 'yan tawaye wanda suke samun ɗaurin gindin American da kuma ɗaurin gindin Dubai da kuma Qatar da dai sauran ƙasashen Larabawa. To kun san 'yan kwanakin nan sojojin Gesh suna masifar samun nasara, suna kwato garuruwan da wayannan 'yan tawayen suka karɓa a shekarun baya. To shine sun karɓi wani gari, sun je gun wasu inda 'yan tawayen, 'yan ta'addan 'yan tawayen suke zaune a wannan garin. Wallahi malam, suka je suna duba duba inda suke a zaune, suka je suka shiga wani gida, wato asalin gidan akwai wajen kiwon kifi a wajen. Wallahi duk gurin da suka buɗe, wallahi gawaki ne sun fi 500 biyar a ciki. Wato dam dam ne wanda da asalinsa ruwa ne a gurin. Kawai su kuma wannan 'yan tawayen, lokacin da suke da dama, suke kashe mutane a ciki, suke jera su, suke jerawa a ciki. Kashe mutane suke yi kawai, sai zo su jefa a cikin wannan gun, su jefa a cikin wannan gun, su jefa a cikin wannan gurin. Wato dam dam a cikin wannan gidan, ina tunanin zai kai kusan 20 ko kuma 30 a cikin wannan gidan. Amma wallahi kowane dam an makara shi da ɗan adam musulmi ɗan uwanka, yana la ilaha illallah, kana la ilaha illallah, haka zaka kashe shi, ka harbe shi, ka zo ka sashi a ciki. Ba rami suka ba binne suka yi ba komai ba, haka mutane suka riɓe suka zagonye. Allah, in kaga bidiyon nan sai kayi kuka. Allah, in kaga bidiyon nan sai kayi kuka. Wannan fa nasara ce suka samu bayan sun kore, suka zo suna duba irin wannan dam ɗin nan, shine suka hango kowane dam dan adam ne a ciki, gashi nan a kwance, ya bushe, ya kandare, ya riɓe. Dan adam ne a ciki wa'yanda suka dinga kashewa, suna zuwa suna tarawa a ciki, suna zuwa suna tarawa a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai duniyar nan ina za ta je da mu ne? Ya jama'a suke so su zama ne? A ce rai ya zama ba komai ba, rai dan adam bai zama komai ba. Wai yau cikin ikon Allah, Allah ya ba mutanen nan nasara, duk da irin zaluncin da wa'annan 'yan tawayen suke. Yau Allah ya ba su nasara, suna fatattakan 'yan tawayen nan. Wai har ƙasar America ce za ta fito ta ce wai idan ba su dakata ba, wai za ta ɗaura musu takunkumi, wai za ta ɗaura sojojin Sudan takunkumi. Yanzu irin wannan rayukan da wa'annan 'yan tawayen suka yi, wannan wanda duniya ka ta sani ba, dan ba zan taɓa manta ba, zuwa 2022 ne ko 2023 ne, wallahi nan ma an je an sami irin kwantina kwantina kwantina, shi ma a cikin makire da mutane irin wannan, sun zagwanye sun mutu, ba kama isa ka je kusa da gurin ba. To yau gashi nan an zo an samu wasu, ina tunanin ma kaman hoda suka dinga zuba musu suna kandarewa haka. In ka gani abin sai ka yi mamaki. Wai kuma mutum ya yi tunanin cewa jihadi yake, ko kuma ya yi tunanin cewa idan ya mutu zai shiga aljanna. Kwata-kwata mutane sun manta da cewa akwai lahira, sun manta da cewa akwai hisabi. An zo an tirsasa ka, American da sauran munafukan ƙasashen Laraba sun ɗaure muku gindi, kun zo kun yi ta yaƙar kanku, kuna ta kashe gidanku, ƙannanku, ‘'ya'yanku, ƙasarku. Su kuma suna ta kwashe dukiyoyinku, suna ƙaro muku makamai. Mutum ba zai taɓa yin tunani, bari taɓa yin hankali, bari mu haɗa kai mu ceto ƙasarmu, amma babu. Yau kuma wa'annan mutanen kun zo kun yaudare su, sun bosa hanyoyin da suka samo makaman da ya fi wanda kuke ba 'yan ta'addan suna kashe mutane a Sudan, wanda duk tsawon shekara da shekaru ba ku taɓa hana su ba. Ba ku taɓa hana su ba, an kashe, an yi faɗi, an tayar da garuruwa. Yau Allah ya ba su dama suna tono muku asiri, shine har kuna cewa idan ba su dakata ba za ku haɗu ku yaƙe su ko kuma ku ɗora musu takunkumi. To Ubangiji Allah ya ba Sudan zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar Sudan lafiya. Wannan rikice-rikicen na mulki da yake damun su na kowane ɓangare, Ubangiji Allah ya sa idan masu shirwa ne, Allah shirye su, su zo su haɗu su ceto ƙasar su. In ko ba mai shirwa bane, Allah ya ɗaura su, Allah ya kawo ƙarshen su, Allah ya ba Gesh nasara, Allah ya ba sojojin Sudan nasara, Allah ya ba Burhan nasara akan wa'annan azzaluma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.